Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani lokacin da ciki ya cika wata 4, Allah kan tura mala'ika ya yi rubutu akan wannan jariri da yake cikin cikin mahaifiyarsa. A wannan rubutu ake rubuta mishi arzikinsa, ake rubuta mishi ajalinsa, ake rubuta shakiyi ne ko sa'id. Yadda ka san ajalin ɗa baya hannun uba, haka arzikinsa baya hannun ubansa. Lokaci ɗaya aka rubuta su, a ma'auni ɗaya aka rubuta su. Yadda ba a sa shekarunsa a duniya nawa ne a hannun mahaifinsa ba, haka kuma ba a sa mallakarsa. Abinda Allah ya umurce ka da shi akan 'ya'yanka shine ka tsaya ka ba su tarbiyya kyakkyawa. Wannan shine abinda aka danka a hannunka. Wala taqtulu auladakum min imlaq, kar ku kashe 'ya'yanku don gudun talauci da tsoron talauci. Mun faɗi yadda a jahiliya suka yi ta kashe 'ya'yansu, musamman 'ya'ya mata. Mun yi bayani har yanzu akwai waɗanda burbushin wannan ɗabi'ar jahiliyan take tare da su. Mutum ne matarsa ce ta aure za ta yi ciki, ya ce ta je ta zubar da cikin. Me dalili? Ya ce bai shirya ɗaukan ɗawainiyarsa. Wani idan ta aihun ransa ya ɓaci, wani kuma 'ya'ya mata ne bayi so. To kai da kake da addini, kake da Ubangiji, kake da annabi, kake da littafi, ai akwai tsarin da aka ce ka bi. Idan wancan ya bi abun da shi tunaninsa ya bashi ko masu tsara mishi suka tsara mishi, kai ka bi abin da Ubangijinka ya ɗora ka kai. Wannan shi ke nuna kai mai addini ne. Mun yi bayani wala taqtulu auladakum, kar ku kashe 'ya'yanku. Ba kuma ya tsaya akan kisa ba ne kawai na ɗaukar rayukansu, ya shafi kisa na rashin tarbiyya. Idan ka haifi ɗan shaye-shaye, ai matacce ka haifa. Idan ka shafi mai kwacen waya, matacce ka haifa. Idan ka haifi wadda zai yi kidnapping mutane ya karɓi kuɗi, ai matacce ka haifa. Allah ce to kar ku kashe 'ya'yanku, ma'ana kar ku sake 'ya'yanku galala babu tarbiyya su yi rayuwar da da mutuwarsu ya fi amfani ma al'umma akan rayuwarsu. Don annabi ya faɗa akwai mustarihun, akwai mustarahun minhu. Akwai wadda in ya mutu ya huta, akwai wadda in ya mutu al'umma sun huta. Waɗannan matakai na tarbiyya mun yi bayani a kansu darussa a baya da yawa. Matakin farko na tarbiyya da ɗora 'ya'ya a kan turba shine ka zaɓi abokiyar da za ku yi wannan aikin. Ka zaɓi abokiyar da za ku yi wannan aiki. Ba aiki ba ne ƙaramin aiki. Yadda za ka saba ma Allah ya maka azaba, haka ɗanka zai saba ma Allah a maka azaba. Ashe ba ƙaramin abu ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulu ra'in fi ahli baitihi, kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalan gidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma da a mai tambaya akan wannan kiwon. Ƴaƴankan nan ka san ai ba sunansu za a tsaye da kai a tambaye ka in ka faɗa a ce ka wuce ba. Rayuwarsu, tarbiyyarsu, ba iya abin da ɗanka ke buƙata shine abinci da sutura da ka sa shi a makaranta ba. Ana so dole ɗanka ya zan mutumin kirki ne. Dole ɗanka ya zama mutumin kirki ne. Wannan aikin dole sai an samu abokiyar aiki, don za ka iya haihuwan 'ya'yan ka mutu ka batta da su. Idan lalatacciya ce, 'ya'yan su lalace. Za ki iya auren wadda kike so ɗin, bayan kun hayayyafa ki mutu ki bar shi da 'ya'yan. Idan ba nagartacce ba ne, 'ya'yan su lalace. Akan idon ki ma in gurɓatacce ne zai gurɓata miki 'ya'yanki. Tarbiyya. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa nakida.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Wal baladu tayyibu, Allah ya ce gari nagartaccen gari. Wal baladu tayyibu, ƙasa kyakkyawar ƙasa. Wal baladu tayyibu, gona nagartaccen gona. Yakhruju nabatuhu bi izni rabbih. Allah ya ce duk abin da zai fito a gonan nagartacce ne da izinin Ubangiji. Wallazi khabusa, amma gurbataccen waje, la yakhruju illa nakidan, ba abin da zai fito a gun sai gurbatacce cikin wahala da kunci.
Dole ka tsaya ka kalli wace ce za ku haɗa hannu da ita domin ɗora 'ya'yanku akan tarbiyya, domin ɗanka zai iya zama sanadiyar samun rahamarka, zai iya zama sanadiyar faɗawarka azaba. Za a tambaye ka a kansu. Wajibi ne akan kowa ya tsaya ya sauke nauyin da yake kansa. Yanzu a tilawa da an ramma yake yi, ya karanto kisan Lukman da ɗansa. Inda mutane suke barin abun a baya, doctor, shine lokacin da yaro yake shekara 2, kai kafin shekara 2 zuwa ya taso, a lokacin yake kiyaye abun da za a gina mishi rayuwarsa a kai. Akan samu yaro bakinsa bai buɗu ba, bai fara magana ba, bai fara magana ba, bai fara magana ba, inda za ka sa shi a gaba ka ce mishi nuna mun buta, zai je ya nuna maka. Ashe ya san buta. Nuna mun hannunka zai nuna, nuna mun kunnenka zai nuna, nuna mun cikinka zai nuna. Wato yara suna fara capturing duk abin da rayuwa take buƙata kafin su fara magana. Akwai yaron da bayan an haife shi a gidansu ne ake ce mishi zo, ana nufin ana kiranka. Ai kawai yaren da kuke a gidan kawai haka yake tashi duk ya iya. To haka duk zagin uwarsa da kake yi a gabansa yana riƙe da shi. Duk mummunan abun da uwar take yi a gabansa yana yi. Shi yasa wani yaron idan ya sake magana sai a yi mamaki ta ina ya ji. To tun yana shan maman uwar ya haddace wannan. Kawai jira yake bakinsa ya buɗe. To yanzu kai ka ɗebo 'yar duniya uwar 'ya'yanka? Saboda haka inda jama'a suke kallon matsalar ba nan ba ne. Shi abin da Ubangiji ke nuna maka ga nan hanyar, amma ka bi son zuciyanka, ka zo ka ƙyanƙyashi 'ya'ya waɗanda ba su da tarbiyya, kuma ka yi ƙoƙarin kauce ma abin bisa son zuciya, Allah bai zai barka ba. Ga tsari da ya baka, dole ka bi wannan tsarin. Za ka ji suna faɗa, to annabin aibi zai yi alfahari da 'yan iska ba. To yaran ne 'yan iska ba ku kuke bata musu tarbiyya ba? Akwai wani yaron da ake aihuwansa ɗan iska ne? Annabi ya ce kullu mauludin yuladu alal fitira, duk wani ɗa annabi ya ce ana aihuwansa ne ɗan arziki akan tauhidi. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, sai dai uwarsa da ubansa su zama da shi ba yahude ko ba nasare ko ba maguje. To shi yaro me laifinsa? Haka zaka ji suna maganan, to annabin zai alfahari da 'yan iska ne? To yaran ne 'yan iska? Ga 'yan iska da suke bata tarbiyyar mutane a gari. Ai su ya kamata a yi magani, su ya kamata a toshe. Shi yaro inda za a bar shi da fitirarsa nagartacce zai tashi. Amma duk 'yan iskan gari da suke bata tarbiyyar yara kun ce 'yancinsu ne, yaron kuma a zo a huce a kansa? Ko ɗaya ka haifa, ko ɗaya ka haifa in baka da tarbiyya sai in baka iya tarbiyya ba sai ya lalace. Ko ɗaya ka haifa. Yanzu ai ganin Lukman yana gaya ma ɗansa, ya bunayya la tushrik billah, ɗana kar ka yi shirka da Allah, inna shirka la zulmun azim. Lokacin yaron bai wuce shekara 7 zuwa shekara 10 ba. Ya bunayya aqimis sala, ka tsayi da sallah, wa amur bil ma'ruf wa nha anil munkar wa la tusayyir khaddaka lin nas. Kar ka dinga daga kai kana kallon banza wa mutane. Yayi ta mishi bayani. To kai a lokacin kana tunanin ɗankan bai kai yayi fikin ba. Mutanen mu fa galibi in kaga mutum ya ajiye ɗansa zai mai faɗa sai in ya mai laifi. Amma haka siddan ba zai kira ɗan su zauna ya isar mishi da saƙonni ba. Ba ga kisar Annabi Yusuf ba. Lokacin da ya yi mafarkin bai wuce shekara 9 zuwa shekara 10 ba, ya gaya wa mahaifinsa ya ce na yi mafarki, inni ra'aitu ahada ashara kaukaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Ya ce baba na yi mafarki, na ga taurari 11 ko da rana da wata sun zo sun faɗi sun mun sujuda. Baban ya ce mishi la taqsus ru'yaka ala ikwatika, kar ka gaya wa ƴan uwanka wannan mafarkin. To amma ka duba alakar uba da ɗa, wadda har ɗan shekara 7 ko 10 zai yi mafarki ya zo san babansa ya gaya mishi, kai ka ba ma ɗanka wannan damar? Wato ka duba alakar yadda har zai yi mafarkin ya zo ya samu baban ya ce mishi ga abin da na yi mafarki, kai alakar ka da ɗan haka yake? Lokacin da baban ya gaya mishi abin da ya gaya mishi na fassarar mafarkin, can bayan shekara 40 Lokacin da iyayensa suka shiga cikin Misira, wa rafa'a abawaihi alal arshi wa karru lahu sujjada.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا.
Lokacin da suka shiga, bayan sun faɗi sun yi sujuda ga Annabi Yusuf, wakala ya abati, sai ce ya baba, hadha ta'awilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqa. Yace kaga labarin mafarkin da na yi tuntuni, gashi Allah ya tabbatar da shi. Ya riƙe abun ko bai riƙe ba? Ya riƙe. Tare da abun ya faru yana ɗan ƙanƙani, amma gashi yana riƙe da shi. To galibi mutanenmu, in kaga mutum na yawo da ɗansa, ɗan ƙaramin ɗa ne. Lokacin da ya kai uban ya ja shi a jiki kuma ba zai yawo da shi ba. To a lokacin sai ya je ya nemi abokai, domin shi ma a lokacin yana da shedul. Haka ne, haka ne. Saboda haka abin da Ubangiji ke umurtanmu shine mu tsaya mu yi addini tsakaninmu da Allah. In mun yi addini tsakaninmu da Allah, duniyar mu za ta gyaru, lahirar mu za ta gyaru. Allah ya samu dace.